To madalla, a masu sauraro, daga ji an ce ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da wayar da kan al'umma ɗin akan shi haƙƙin ɗan adam ɗin tare da tallafa al'umma duka baki ɗaya. To amma kwamarar, an ce tatsuniyar gizo ba ta wuce ƙoƙi, kuma duba da halin da ake ciki musamman a yanzu haka a jihar Kano na alhini da ya faru da al'umma duka baki ɗaya. To amma kafin mu kai mu tsunduma kan wannan, mu kalli wannan ƙungiya taku ta wayar da kai da kare haƙƙin ɗan adam da kuma tallafa al'umma. Ya ta kalli wannan al'amari da ya faru a nan jihar Kano?
To, alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni mai magana Comrade Awal Usman Awareness, National President, Awareness for Human Rights and Charity Foundation. To, wannan al'amari dai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Waɗanda suka mutu, Ubangiji Allah ya jaddada rahama kabarinsu, Allah Ubangiji ya sa mutuwa ta zama hutu ce gare su. Shi kuma wannan miji na wannan mata, kuma uban 'ya'ya, Ubangiji Allah ya ƙara mishi haƙuri da juriyar rasa wannan iyali nasa dai. Su kuma waɗanda suka aikata wannan abu, sai dai mai kira wa hukumomi da gwamnati, ba zai wuce iya mu ce a gaggauta yanke musu hukunci daidai da abin da suka aikata ba. Amma dai ba shakka muna Allah wadai da wannan al'amari da ya faru. Lallai al'ummar jihar Kano da Najeriya, kai da ma duniya baki ɗaya, ta shiga ɗimuwa bisa wannan faruwar wannan al'amari. Kuma muna Allah wadai da shi. So za ka dinga duba irin waɗannan matsaloli da suke faruwa kullum, abin da muke faɗi. Duk lokacin da aka ce al'umma sun saka wa gwamnati komai, gwamnati ce za ta yi muku, ɓangaren gwamnati. Duk lokacin da aka ce al'umma sun saka wa hukuma komai, ka ce hukuma ce za ta yi muku, to dole irin waɗannan matsalolin za a dinga samun su a cikin anguwanni, a tsakankanin mu'amalolin mu ma. Yanzu na farko, ɗan sanda, yanzu in ka duba yanzu a Gwale Local Government, division nawa muke da su? Mai mashi, ka san division ɗin da muke da su a Gwale wanda suke under Gwale Local Government?
Wanda suke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Gwale. Sai ku kuka bincika.
To, division ɗin da yake under Gwale Local Government, ina tunani in ka ɗauka duka local government ɗin, ka ɗauki Ɗorayi Babba division, ka ɗauki Gwale, shi Gwale division ɗin, ka ɗauki wanda aka yi sabo a nan garejin Kamil kan titin Ɗorayi, dukkaninsu ba za su wuce guda uku ba. Ko mutanen da suke ƙarƙashin Gwale Local Government mutum dubu nawa ne? Kuma 'yan sandan da suke kowane police station gabaki ɗaya su ɗari nawa ne? So kaga ba ta yadda za waɗannan jami'an tsaro su iya kare rayukanmu gabaki ɗaya. Magana ta gaskiya, ita ce dokar da take ƙarƙashin su, kare rayukan al'umma da dukiyoyinsu. To amma dole fa wannan aikin tare da mu za a haɗa a yi shi. Me tare da mu za a haɗa a yi shi? Yanzu misali, sai ina zaune kawai a ƙofar gidana, sai na ga baƙuwar fuska ta shigo layin, wanda na san ban saba ganin sa a layin ba, mai bi har ya zo ya zauna. Kawai ban yarda da shi ba. Ƙa'ida me ya kamata na yi? Ni a karan kaina zan iya kiran wani makocina ko inda wani a kusa in kira shi, ko ni in zo kusa da shi: "Malam, salamu alaikum." Ka gaisa da shi cikin mutunci. "Na ganka anan kuma dai kamar na ga bako ne kai," cikin mutunci, ba wani abu na wulakanci. To daga tambayar da kai masa a matsayinka na ɗan adam ko mutum mai hankali, wannan in mai gaskiya ne zaka sani, in mara gaskiya ne to nan take za ka yi ƙoƙarin yadda za ku riƙe shi, ka kira mutane a zo a tuhume shi, daga nan in police station ya kama sai ku kai shi. Amma in sai ka ga mutum yana ƙofar gidansa ya ma ga mai laifi kuru da muzu. Kuru da muzu fa, kawai sai ya tashi ya shiga cikin gida. Mai laifin fa gashi ya bar shi a waje, mai bi ma wani gidan yake ƙoƙarin ya shiga, wai sai ya koma ɗaki ya laɓe yana kiran 'yan sanda. Ko wani ɗan sanda makocinsa, shi kuma yana can mai bi a kawo division yake aiki. Da Allah ya zai kaga wani abun matsala, shi ba zai iya ba, ko bai ƙoƙari ya fito bakin layin ya samo wasu waɗanda suke kusa, mutane yan uwansa ba. Lallai wai ɗan sanda shi zai baka tsaro. Kai ma karan kanka ya kamata ka ba kanka tsaro, ka ba al'ummar da suke kusa da kai tsaro.
To amma baka ganin kamar ko mutanen firgita suke da yanayin yadda su ɓata garin suke dirawa al'umma?
To me abin firgita a ɓata gari? Wai aljani ne ɓata gari ko wani mutum ne wanda yake ba a duniya ba? Mu ne fa, ƙannanmu ne, wasu yayyenmu ne, wasu sa'anninmu, su ne fa ɓata garin. Mafi akasari ne ma yara ne yan ƙanana. Kuma in ka duba su, da zaka duba cikin zuciyarsa, shi duk lokacin da mai laifi ya zo ai ya fi ka tsoro ma. Kamar yadda kake magana wai mai bi ko tsoro kaza kaza, ai shi mai laifin da ya zo ya fi ka tsoro.
A gaggauce.
Wallahi haka yake. Kana can masa kit zaka ga ya fita da ya hargitse ya gudu. To amma mu da ke tsoron ya riga ya shiga zuciyar mu, wai a ce wai musulmi wanda aka ya kamata a ce a san ka da zuciya akan gaskiyarka, wai yau ka zama. Yanzu in baka wani labari, ba labari zan tafi ba, a nan Ɗorayi wannan abun ya firgita ni, in na tuna shi daga san ne hawaye. Akwai wani shagon turare daidai gidan dakali da bayan magariba. Na tsaya zan sai turare a shago, kawai sai ga wata gwab ta yi wanwai.
Wallahi wannan abin ya firgitar da ni. Ta to tana yawan wai kawai sai muka fita faka, amma duk ba ta ita muke ba, kowa yana harkarsa. Amma dai kawai hankali na ni ya dan kalle ta haka kawai, sai wani ya fito. Yana fitowa daga cikin gwab din, wani ma ya fito. Kawai sai na ga wasu mutum biyu daga gefe kawai sun fita da gudu. Ɗaya sai ya hau wannan benen, akwai kotu a sama, sai ya hau ya shiga wata ƙofa ya hau sama. Ɗaya kuma ya shiga cikin wani shago a ƙasa wanda ake sai da abubuwa, na manta me a cikin shagon. Mutanen nan akan idon mu duk ga mu, ni ma ina gurin a tsaye. Suka shiga huka haka yadda ka san ana kamar ka samu kabewa ka burma mata huka a ciki anan haka suka fata fata a cikin shagon.
suka
Duk muna kallo, mutane sun fi 50. Wallahi su uku, ɗayan ma shi yana daga bakin mota, su biyu suka zo suka yi wannan aikin. Duk ga mu fa tsaye, na rasa ya zan yi, ne baya ne maza ne ƙoƙarin ina ƙoƙari, amma dai na ba da tazara inda koda na gani ma abin zai kai na zan iya taka da gudu. Sai na kula da waɗanda suka fi ni girman jiki da waɗanda gudu ratatata ana gudu haka suka shiga shagon nan cikin jini, kankace mai wannan ya mutu a gurin, ba face mask ba komai a fuskar su. Haka suka fito suka shiga motar su suka tafi, suka juya ta a wai suka to suka juya ta hankali kwance, ba wani firgice ko wani tashin hankali. Su ne wa mutane wani kallon rashin mutunci. Ba wanda ya fi ni a cikin su. Duk muna kallo don girman zatin Allah.
To amma a matsayinka na shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da wayar da kai, duk wannan abu ya faru a gabanka, duk ba a ce shikenan duk kowa da kowa an zama kyan wallami ba?
Shine dama.
Kowanne gauta ja ne.
Ai dama ban zare kaina ba ai.
To amma ta yaya za a samu gyaran irin wannan?
Wallahi mu ne a karan kanmu, wani zuwan za ga mi ta magana a baki amma ba aiwatarwa. Mu a karan kanmu irin wannan wayar da kan shi ya kamata awareness ɗin al'umma lungu da saƙo, a dinga haɗa program ana wayar da kan al'umma, ba fa wai don su zama marasa mutunci ba, a'a, duk lokacin da wani abu ya zo zai taɓa mutuncin iyalinka ko ya taɓa mutuncinka ko mutuncin makocinka, kuma shi wannan abun ba abun arziki bane ko shi wannan mutum ba mutumin arziki bane, ya kamata wani tsoro ko wani abu ya ƙare a wannan lokacin. Mu ƙoƙarin yanda za mu riƙe mutum da hannunmu mu danƙa shi ga hukuma, hukuma ita kuma sai ta ga wani mataki ya kamata ta ɗauka a kai. To sam akasari za ka ga abin da ya sa mutane suke tsoron shiga irin wannan abubuwan, hukumomin namu ne su ma dole sai muna taya su da addu'a, suna ƙoƙari alhamdulillah. Yanzu sai mu kama ɓarawo a cikin unguwarmu, ra'ayal aini na je zan riƙe shi, ya zara wuƙa zai caka min, Allah ya taimake ni na riƙe wukar. Ni na samu ne sa'a na karya shi ko na caka masa, muka riƙe shi muka kai shi police station. Ko tsautsayi ya mutu, gashi shi ya zo ya nemi rayuwar ta, tsautsayi ya mutu. To sai ka ga fa ni yanzu sai na zo da kyar zan ƙwace.
Reshe ya juye da mu.
Alhamdulillah. To sam akasari wannan tsoron da hukuma ta sawa al'umma wajen garin kare kanka, je ka yi wa mutum wani abu wanda zai taɓa lafiyarsa, kuma shi lafiyar ta ya zo ya taɓa, kuma wanda unguwa da duniya ta shaida wannan mutum ba mutumin arziki ba ne. Amma wallahi sai ka ga hukuma sai an zo mai bi ma har prison. Ai akwai abubuwa waɗanda suka faru, yan daba nawa ne yanzu? Akwai wani kes da ake, wani ɗan daba, ba sai na kama suna ba, har ma'aikata ya karkashe ra'ayil ain, wannan duniya ta shaida, kowa ya sani yaron yan siyasa ne. Ya kashe ɗan sanda, ya kashe NDLEA suma. Amma lokacin da Allah ya taimaka irin yan kwamiti suka yi sa'a a kansa, wani abu ma mai biya zo zai musu, suka samu suka gama da shi. Amma har yanzu in ba na manta mai biyar suna nan a prison. Kowa ya san ya addabi mutane, wannan kashe shi ma lada ne a ko ina ma, kuma ya kamata gwamnati ma in kuka yi sa'a kashe shi ma ta girmama ku. Amma Allah waɗanda suka kashe shi suna prison. Irin waɗannan abubuwan zan baka misali, ba mu da lokaci, sama da mutum 10 waɗanda duk irin wannan abin ta faru.
To amma kwamarar wasu a gefe guda suna ganin irin waɗannan ƙungiyoyi naku na kare haƙƙin ɗan adam kamar kuna taka rawar gani wajen irin wannan, musamman idan abu ya kai kes irin wannan, ko da an je ga kotu sai a ga irin waɗannan ƙungiyoyi naku sun yi ca, suna zo su je ko shari'a a kawo mata tsaiko, ko kuma su ce sai sun tabbatar wai da kamar haƙƙin ɗan adam a wannan gurin. Ba ka ganin kamar kuma ɗin kamar biri boko kuke yi wa al'umma?
A'a, to ta yaya zai zama biri boko? Muna ƙoƙari mana. Na farko yanzu kamar abin da yake faruwa. Kamar yadda ka faɗa, akwai kes wanda in ya zo ko ana kotu, wanda wasu suka zo suka yi ƙorafi akan ga kes ana kotu, amma sun ga alamun ba za a yi musu adalci ba. Za mu je mu ji a shari'a take, za mu je mu samu alƙali ko rijistara, a ya wannan kes ɗin yake, a yanayin bayanansa da yadda muka duba file kes ɗin, abu ake na gaskiya, za mu yi ƙoƙari mu ba su haƙuri, mu ma sai mu ci gaba da sa ido muna bibiya. Tunda kaga a matsayinka na ɗan human right ba za ka hana kotu aikin ta ba, ɗan sanda ba za ka hana shi aikinsa ba. Iyakaci dai in zai sauka daga kan layi, kai ƙoƙari ku fahimci juna a matsayin su na abokanan aiki kuma waɗanda suke sama da mu. Ai ƙoƙari a fahimci juna kuma a nuna musu guri kaza aka haka illa ba daidai ba ne, da Allah a daure a tafi akan tsari na doka da ka'ida. To muna iya bakin ƙoƙarin mu, sam akasari abin da mu ma irin ƙungiyoyin namu yake hana su kokarce kokarcen, wallahi ba wata hanya da ake tallafa musu.
Yanzu ka kula zaka ga mu mafi akasarin kungiyoyi ma kungiyoyi ne duk masu zaman kansu. Mu a karan kan muke ɗaukar nauyin kan mutane masu za su kawo muku korafin, amma kuɗin motar da za su bayar ai ƙoƙari a je a shige musu gaba da ɗan abincin da za a tura yara su je kotun ko police station ɗin a bibi abin babu. To sai ka ga mu ma kanmu wani zaman abu in ya zo muna ji muna ganin abu muna son mu taimaka, amma sai an wahala, ko mu ma ƙarfin namu wani zubin karewa yake. So yanayin rayuwa ce, sai dai a ta addu'a kuma a tashi dai tsaye a gyara din gaskiya.
Na'am, to a kwamarar mu kalli batun ɗaya ɓangaren na ita wannan hukuma ko kuma ƙungiya taku na tallafa al'umma, musamman ana ganin halin da ake ciki. Mun kalli wannan batu ma abin da ya faru, ana ta kiraye-kiraye, kamar kuma mun ji kuna kiraye-kiraye da masu ƙarfi da gwamnati da a shigo, musamman wannan mutumi da abu ya faru da shi a zo a tallafa masa. Ban san yaya ku kamar ƙungiyar ku ya ta kalli irin wannan al'amari na tallafa al'umma, musamman wanda wani abu ya same su na ibtila'i ko kuma waɗanda gazawa ta same su gaba ɗaya.
To sama akasari kamar yadda ka faɗa ana ta kira kira, mu ma bai wuce mu kiraye kirayen ba ai.
No.
Tunda yanzu na farko a jihar Kano masu kuɗi sun fi mutum miliyan ina jin. 'Yan kasuwa da ma'aikata da waye suna nan, wani wanda yanzu a nan gurin in ya baka kyautar naira miliyan 50 ko miliyan 100 kamar bai baka ba, kamar bai ma san ya bayar ba. Amma ni a matsayina na president na Awareness for Human Rights and Charity Foundation, ni ma yanzu kaban 500,000 ko miliyan 1 buƙata nake.
Gaskiya ne.
So ka eh haka ne ai. So kaga son irin wannan abun in ya faru, iyakaci abin da za mu iya mu ma kiraye kirayen shine wa gwamnati da masu hannu da shuni ake cewa ko masu ruwa da tsaki
No. Masu hannu da shuni.
Waɗanda suke da burin su taimaki al'umma, muna ƙoƙari muna wayar musu da kai akan ga wata matsala ya kamata a shiga cikin lamarin. Mun yi kira wa gwamnatin jihar Kano, har yanzu dai gwamnati ban ji ta yi wani abu akan me za ta yi ba.
No.
Amma na ga su Bulama Bukarti, su Abba Hikima da dai su Dan Bello sun dan iya bakin ƙoƙarin sauransu.
No.
Sun yi kiraye kiraye akan a ƙoƙari gwamna ma ya duba wannan ban Allah a samu wani guri wanda za a keɓe shi kuma a bashi wani abu wanda zai na jin daɗi da wasu mutane waɗanda za a dinga mai wani abu wanda duk za a kawar da tunanin sai daina wannan tunanin.
No.
To mu ma kira kira ne dai kuma mun yi, alhamdulillah.
Na'am, to kwamarar mu kalli batun kamar hukunci a wannan ƙasa, duk da ɗazu kayi batu na cewar jami'an tsaro suna ayyuka da ƙoƙari a wajen daƙile ko kuma kama irin waɗannan masu laifi. To amma dai in an tafi zuwa wajen hukunci da makamantansu irin wannan, kamar yadda al'umma kai ta ƙorafi. An ga misalai a baya sun faffaru, kyasa-kyasai makamantan irin wannan sun faru, amma babu wani wanda aka zartar, wanda ai wasu suna ganin a ɓangaren zartarwa su ne suke da matsala. Yaya ƙungiyar ku ta kalli irin wannan batu wajen mai laifi a kai ga kotu ta yanke masa hukuncin kisa, amma kuma zartarwa ya gagara?
Wato wannan laifin a iya tunani na zauna na ɓata lokuta ina ta nazari.
No.
In na auna wannan laifin ɗan sanda ne, sai na da in ga laifin alƙali ne, sai in da in ga laifin lauya ne, sai in da in ga laifin al'ummar gari ne mu a karan kanmu. So wannan laifin duk ba laifin kowa ba ne, laifin mu ne mu al'ummar gari.
Al'ummar gari su ne masu laifi.
Absolutely, mu ne masu laifi. Sai ka tambaye ni dalili.
Ta wacce fuska?
Na farko, ina da yaro ni a karan kaina wanda yake alƙali, misali nake baka.
Na'am.
Wanda yake alƙali, sai aka kama ɗan maƙocina ya sari wani ko ya je wani abu mungun laifi, wani criminal offense haka.
Na'am.
Ɗan sanda ya je ya yi rubuce-rubucensa ya tura kotu. To wannan alƙalin yaro na ne, ni kuma maƙotan sun zo sun same ni. Alƙali fa zai aikinsa matuƙar an bal alƙali ba tare da an zo ana ta biyu mai bita da kula da Alhamdulillah, wallahi zai aikinsa, zai hukunci kuma daidai da doka ta sa.
Na'am. Ta bayan gida da makamantansu.
Amma ni alƙalin nan already yaro na ne, mutanen unguwa kuma duk sun sani ma ana jin irin faruwa na abu, wani abu ya faru, wani makoci ko wani kaza kaza, za a zo a same saboda ai an san alƙalin na yaro na ne. To kai kuma a matsayinka na alƙali kana yaro na ɗan waya mai bi ma alƙalin ba ina ɗaya daga cikin waɗanda suka sa aka baka, sai in kira ka. Wannan yaro da aka kawo kaza kaza makoci na ne, shi nake son kai kaza kaza. Ai ba dama ka ce is hardly ka ce ba zai yiwu ba.
No.
Sai dai kai kumbiya kumbiya, amma sai kai iya bakin yin ka an yi. Wani zubin kuma alƙalin yana ƙoƙarin hukuncin, shi ma za a yi mai bita da kulle, sai a je saman san ta kama hashar ma, sai a ce mai yayi ba dai ba, abu a ruɗa shi.
No.
Daga lokacin da aka ruɗa shi sai amfani da wata dama wuf ga an nemi ta yadda za a yi kes ɗin ma ɗauki daga gurinsa a mai da yi headquarter. Duk yanda za a sai ka ga an yi kumbiya kumbiya.
No.
So abubuwan wani abu ba zai faɗi ba wallahi, duk wata matsala a cikin kaso 100 kaso 90 da wani abu mu laifinmu ne.
Na'am, to amma wasu suna ganin ana kaiwa ga hukuncin amma an yanke hukunci.
Kamar wanda yake hukuncin kisa ne, an yanke hukuncin kisa, musamman mu ɗauki batun na Hanifa ɗin nan wanda ya kashe ta, an kai har ga kotun ɗaukar ƙara, duk gashi ta tabbatar da hukuncin da aka yanke. To amma wasu na ganin kamar ɓangaren gwamnoni da shugaban ƙasa da kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba su damar su ne sakara ta ƙarshe da za su sanya hannu wajen zartar da hukuncin kisa, su ne matsalar, ba sa iya sanya hannu a zartar da wannan hukuncin kisa. Ya ƙungiyar ku ta kalli wannan al'amari?
A ba su ne matsala ba.
Na'am.
Matsalar da ta faru, wato irin waɗannan turawan da ƙasa take amfani da su, kamar yanzu in ka duba shugabanninmu duk sun zama yadda ka san yanzu kamar mulkin da ake a Najeriya. A yanzu da zaka duba ga sai ga yadda ka san Faransa ce da Amerika da wasu ƙasashe su suke mulkan mu. Waɗannan ƙasashen su ne suke daƙire wannan kisan, amma an dan ta gwamna ne gashi mai musulunci ya ce ma an ka kashe fa a kashe ka. To ta ya kamar gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda ake mai kallon mai imani mai tausayi, kuma ba na jin zai kauce abin da Allah ya ce a yi. Wallahi waɗancan ƙungiyoyin, waɗancan kan shugabannin na waje, alhamdulillah, duk wannan tuggun a dinga hana a kisan, a kashe mutum in ya kashe, wallahi duk tuggun su ne, su ne ba sa so.
na ƙasashen,
Tunda ko ba sa so, mu kuma sai abin da suka ce. Shine dalili yake faruwa gaskiya. Zai wahala kaga ai za ga ba a kisan ai. Ga doka kuma ta ba da dama a kisa, amma ba yiwuwa. Su suka san kulle-kullen da suke.
To amma haka ne kwamarar, tunda abu ne doka, me amfanin sa wannan dokar? A cire ta mana in haka ne, wasu mutane suna ta faɗan haka. Tunda in ga dokar ta bayar za a yanke hukuncin, amma kuma ba a zartarwa.
To abu dubu nawa ne waɗanda dokar ta bayar kuma ba a zartarwa? Ai ba iya wannan kaɗai ba ne. Ai ƙasar tamu ce ga baki ɗaya shugabannin namu sun zama kawai wasu lusaraye ake cewa ko menene. Yanzu ka duba, yanzu a ga gwamna guda, kana gwamna kai alkawari za ka tsare abubuwa da dama na al'umma, kuma kai Allah zai tambaya, amma za ga gwamna yana da wani ubangida a gefe wanda sai abin da ubangidan nan nasa ya ce ga abu in yayi, in bai ɗau mataki ba al'umma za su samu damuwa, amma saboda ubangidan can nasa baya son ya ɗau wannan matakin, wallahi ba zai ɗauka ba, sai dai al'umma su samu damuwa. So kawai wannan rayuwa Allah ya kyauta, daidai menene laifin mu ne wallahi mu za mu tashi tsaye, ko ba kullum mu dinga cewa Allah ya kyauta ko Allah ya kawo mana gyara ba, a'a mu za mu tashi mu gyara a kanmu.
To menene mafita?
Mafita mu tashi ni da kai da shi da wancan duk mu haɗa kai mu bi hanyoyin da za mu dinga nema a kanmu mafita. Mu yanzu mun ɗauki layi ai. Mun ɗauki layi na canja gwamnati yanzu da izinin Ubangiji, gwamnatin ƙasa baki ɗaya, daga matakin ta jiha zuwa ta sanatoci, 'yan majalisar tarayya da shugaban ƙasar kansa. Eh, mun gaji da mulkin, dole ba hirar siyasa muke ba.
Misali, duk da ba siyasa ake ba, amma canja shugabannin ai kamar ba shi ne mafita ba. Ba kwa ganin cewar mutane kowa ya tsaya yi abin da ya kamata shi ne din? Kuna ganin sai an canja shugabanci? Su ma shugabannin da za su zo dai ba dai irin za su zama bin waɗancan mutanen da kuka ce ko kuma ƙasashen da kuka ce ba ne?
Ai mu matasa ne yanzu muke tasowa. Me haɗin mu da yanzu kamar ni na zama shugaban ƙasa ko na zama gwamna, na ma san Amerika ne? Na san Faransa ne? Ai ba ruwana da su ai.
Amma in haka ne ba daga ka zaman za ka san su ba, ko kuma kafin ka zaman sai ka san su?
A'a, to kaga leadership din kenan. Ai waɗancan tsofaffin rubabbun shugabannin da suke mulkan mu, sanatocin nan da 'yan majalisar tarayyar mu, sun cutar da al'umma, sun halakar da al'umma, sun lalata mana ƙasa fiye da yadda baka tunani. Wallahi sun cutar da al'umma. Akwai shirin za a zo shirin siyasa a geto ni shirin siyasa, ina da maganganu a bakina sun fi 3,000.
Mu kalli batun harkar doka da oda ɗin nan. Kusan al'amari ne na batun harkar ƙungiya, tun da kaji ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da wayar da kan al'umma da kuma tallafa al'umma, abu ne wanda ka san akwai doka, an san doka ko ana jinta ko kuma ana binta. Mu kalli batun dokokin nan na kare haƙƙin ɗan adam. Duk waɗannan abubuwan da suke faruwa, kamar ɗan adam yana da wani haƙƙi na misali ya fito idan mahukunta ko an kasa gabatar da wani hukunci da ya kamata a ce an yi, mutum su ga cewar a dokance suna da shi da za su iya ɗauka wani mataki. Misali, a kwanakin baya an ce akwai wani kamar jami'i daga rundunar tsaro da ya ɗan nusashe da al'umma cewar su ringa ɗaukan mataki kafin 'yan sanda su zo a kan irin waɗannan 'yan daba da masu irin harkar ta'addanci ɗin nan. Ya faɗi wannan duk da bai fito fili ya ce ga abu, amma ana ganin kamar wata dama aka ba su irin wannan. Ya kuka kalli duk irin wannan, ku akwai irin wannan misali?
Ai ba akwai irin wannan mana wanda ɗan adam zai tashi ya kare kansa, amma ba ka ɗau doka a hannunka ba. In aka ce in tashi in kare kaina, sai ka zo yanzu da wuƙa za ka caka mun, sai na rungume ka na ƙwace ta. Inda hali ma na ɗan samu in karya ka yadda ba za ka ƙara samun damar zaro wata ta aljun naka ba, sai mu haɗa mu kai ka police station. Amma kar ne ma wani abu Wanda zai zama kuma ni za a zo ana tuma, kamar magana da muka gama yi ɗazu. Akwai abubuwa da dama wanda kamar yanzu gwamnati ko kuma unguwarmu ta cika da 'yan iska, mun rasa ya zami. Mu a karan kanmu zami kwamiti a unguwarmu. Waɗannan iskan fa ba wasu mutane ba ne na daban, ƴaƴanmu ne, ƙannanmu ne, yaranmu ne. Mu a karan kanmu za mu yi kwamiti wanda ba za mu yadda da wannan tsarin ba. Mu za mu dinga kame su. In muka zo muka kana shan wiwi, mu kama ka daga nan, mu ɗauke ka, mu kai ka police station, mu tsaya ɗan sanda ya rubuta takardar da zai kai wa alƙali, a je a kai a yanke ma hukunci, ko ɗan wane ne ko ɗana ne. Kaga wannan shi ma ai kamar mun tsaftace, mun ɗauki, mun yi kamar ba, amma ba zai zama ɗaukan doka a hannu ba. Mun je mun tsaftace unguwarmu, mun kama, amma mun je mun kawo mahukunta, su kuma su ɗau mataki a kai. Ba kawai dan an kawai misali mu zo a unguwarmu kawai mu ɗauko wuƙaƙe mu yawo, mu ga ɗan daba mu je kawai mu riƙe shi, ai yanka mutane. A ba irin wannan abin ake nufi ba. Ai ƙoƙari a daƙire harkar ɓata garin, a kai wa hukuma ita kuma, ko ɗan sanda ba shi da damar da zai ɗau wani mataki. Duk abin da zai bincike, zai zargi ne, ya tarkata ya kai wa alƙali.
Kotu.
Alƙali, yawwa, alhamdulillah. Mafi akasari.
Masu sauraro, shirin Doka da Oda kuke saurare daga nan Aminci Rediyo mita 103.9 a zango na FM, inda cikin shirin na wannan rana muka karɓi bakuncin Comrade Awal Usman Awareness, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ko kuma wayar da kai da kare haƙƙin ɗan adam tare da ba da tallafi ta Awareness for Human Rights and Charity Foundation da ke nan jihar Kano, wanda kuma muke tattauna da shi akan abin da ya shafi doka da oda da kuma sanin wato takamaimai damammaki ko kuma 'yanci da ɗan adam yake da shi, musamman a ɓangaren zamantakewa da kuma abin da ya shafi harkokin tsaro, kama daga halin da ake ciki musamman a jihar Kano na batun halin kunci ko kuma firgici da aka samu na alhinin rasuwar ko kuma kashe wata mata da 'ya'yanta guda shida a nan jihar Kano. Za mu buɗe layin waya da za ku iya shigowa kai tsaye domin ba da gudunmawa a cikin shirin akan 09025555800, 09025555800. Wannan ita ce lambar wayar da za a iya kira kai tsaye domin ba da gudunmawa a cikin shirin na wannan lokaci. Amma kafin mu ɗaga layin wayar, Comrade, mu kalli batun ƙungiyar nan taku. Akwai wani yunƙuri da take yi na wajen misali ta wayar da kan al'umma musamman akan yadda za su kiyaye kansu daga afkuwar irin waɗannan al'amura na rashin jin daɗi da suke faruwa a unguwanninmu? Misali, wani yunƙuri da kuke na wayar da kan al'umma, tunda shi ina ɗaya daga cikin aikin wannan ƙungiya taku.
Muna shirya seminar ai. Ina tunani last 2 weeks ma mun yi seminar ai.
No.
Wanda muke tattaro matasa daga gurare-gurare a zauna a dinga wayar da kansu duk akan irin waɗannan abu. Muna seminar sosai gaskiya. Muna yi sosai.
To masha Allah, bari mu ji ga wani a layi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da aiki.
Yawa, barka dai, masha Allah. Da wa muke tare?
Muna tare da Amina daga Kuntau.
Amina daga Kuntau, masha Allah, malama Amina, ga babban bakon namu.
Muna wa babban bako barka da wannan lokaci. Allah mai da shi gida lafiya.
To amin summa amin.
To, gaskiya dai muna cikin alhini sosai game da mutuwar wannan baiwar Allah. Da fatan Allah ya ji kanta, kuma da fatan hukuma za ta ɗau mataki akan waɗannan da ake zargi.
Na'am. Masha Allah.
Allah Ubangiji ya
Na'am, to masha Allah, malama Amina daga Kuntau, layin naki ya katse. 09025555800. Bari mu ji ga wani a layin. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da rana.
Yawa, barka dai, masha Allah. Da muke tare?
Nura Lauje ne daga Sauran Ɗinki.
To masha Allah, Malam Nura daga Sauran Ɗinki.
Yawa, wallahi Alhaji, ba wani abu ne yake faruwa, wannan abubuwan tsoro ne da munafunci na al'umma.
Na'am, gaskiya ne.
Yake faruwa, yake janyowa ake haka, amma ba don haka ba, akwai lokacin da mutane dama ni na san akan kwacen wayan nan ma dole sai an yi fiye da haka. Inda mutane ba sa tsoro, yaro ƙarami zai ɗauko ɗan buda ko wuƙa ya riƙe ma ya karɓi dukiyar ka, ba zai yiwu ba. Don ni yanzu mutum.
Na'am. Hello?
Hello?
Na'am, yawa, muna jin ka.
Yawwa, don mutum ɗaya biyu, a gaskiyar magana ni ba wanda ya ce zai riƙe zai kwatan man abu. Amma ne da ka zo an riƙe mu yaro, sai ga mutane suna kewaye a wajen, ba za su dafa ma ba, sai kuma an gama abun, wai kai da aka kwata wai kai za a zo a Ba da labari.
Sai gudu.
Saboda munafunci irin na jama'a.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
A huta lafiya.
To masha Allah, muna godiya ƙwarai da gaske. Kaji ya ce shi dan mutum ɗaya biyu Gaskiya ne.
za su ƙwace.
Kuma ban sani ba kwamar ko kun kalli irin wannan abu duk daga labarin da ka bayar ɗazu. To amma ko kun kalli cewar ana samun irin wannan yara matasa mutum biyu uku su shiga unguwa su fasa unguwa, kowa ya gudu cikin gida, kuna samun irin wannan?
Wallahi kullum ma ana yi, ana sosai ma. Ina tunani yau kwana 5, 6 ko kwana 7 ba a yi ba an yi haka ma a Ɗorayi.
Na'am.
Ana zaune mu ma muna ganin su, to kai muka ana gudu ma muka gudu.
To wai kuma sai in ji ka ba da labari kuma ka ce kai ma.
To al'ummar sun to zaka tsaya kai a zo a wannan ɗinka ne a
Amma a matsayin ku na masu wayar da kan al'umma kuma maimakon ku ba da misali sai kuma a ji kuma takewa kuke.
Da mai wayar da kan al'umma da ɗan sanda waye yake da makami a hannunsa?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Abu Ammar, kana tare da Adam Fero da ƙungiyar samari masu kishin aljihun masa mai gwamnan gwaron Baba Alele.
To masha Allah, Malam Adam PRO.
Fatan alkhairi a gare ka, Allah ya ƙara ɗaukaka aminci
To amin summa amin, ga babban bakon.
Wallahi ne kai, alhamdulillah, wannan abubuwan da kuke da ina bibiyar ku.
Na'am.
Ko kai na abin yana damuna akan yadda mahukunta suke zartar da hukunci.
Na'am.
Wallahi kamar yadda ya faɗa, na kasa gano daga ina ne ma'ana, daga gwamnati ko daga su mahukuntan ko kuma daga mu al'umma.
Na'am.
Ubangiji Allah ya sa mu dace, a tashi lafiya.
To amin summa amin, muna godiya Adam PRO daga unguwar Samegu. Ya ce ya kasa gano matsalar duk da ka ce kai matsalar daga al'umma.
Misali, okay. Akwai maganar da ban ƙara sama ba.
Na'am.
Yanzu ni a matsayina na mai kare haƙƙin ɗan adam, ka san ba bindiga ce da ni ba ko cokali ba da shi a taddin. Ka san ɗan sanda ma in ya ga ana gudu shi ma yakan iya guduwa. To nawa ma aka yi a gaban al'umma? 'Yan daban suna raka 'yan sandan suna guduwa da bindiga a hannunsu.
To me yake haifar da wannan?
Kawai leadership ɗin shine yanzu ɗan sanda, yanzu akwai lokacin da ɗan sanda wani ɗan iska za a yi shekara 10 still a Ɗorayi, shi ma muna zaune wannan a kan idonmu. Wallahi wani abu mai tsini tun kama ɗan buda ma, tun da lokacin ba wani ɗan buda. Wani abu ne kamar tsinken tsire.
No.
Wallahi kawai ɗan sandan na ya ratsa shi haka. Kawai ya zara abun nan ya kawo ɗan sandan nan suka. Allah ya taimaki ɗan sandan nan ya maza ya ja da baya ya ɗaga bindiga ya harba. Amma ba dan harba harbin sa dama ina tunani yayi ƙoƙarin yi ba. Ya harbi bango. To yanzu irin wannan mutane nawa ne 'yan sanda za ana ƙoƙarin a cin musu suke ƙoƙari in suka yi harbi mutum ya mutu, shi ma kaga wani zubin mu da kanmu muke fara fitowa muna challenge din 'yan sanda akan sun kashe mutum.
Bayan sun yi yunƙurin kare kansu.
Ka gani su abubuwa.
Na'am. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kana magana daga Adamu Lawan Muhammad daga Damfa Mulayi Sola.
Wane ne Lawan Muhammad?
Adamu Lawan Muhammad daga Damfa Mulayi Sola.
To masha Allah, Adamu Lawan Muhammad.
Ina wa babban bako barka da zuwa da fatan Ubangiji Allah mai da shi gida lafiya.
To amin summa amin, yana jin ka.
Gaskiya muna jin bayanansa akan harkar tsaro.
Na'am.
Wace irin shawara zai ba mu a matsayin mu na irin wanda muke a sababbin unguwanni haka?
Na'am.
Na ga ganin bakin fuska suna shigo mana unguwanni suna yawo.
Na'am.
Wani kana ganin yanayin askin kansa kama ka san cewar ba mai gaskiya ba ne.
Gaskiya ne.
Wallahi akwai wanda na gani jiya ya wuce ta unguwar nan, kallo na yake, kallon gidajen mutane ke ɗaya bayan ɗaya.
Na'am.
Nan da ya take ne na sa aka muka haɗu maƙota.
Na'am.
Muka masa muka tambaye shi na zai je.
Na'am.
Wallahi na ga maka a yanayin magana ka zuwa gane bai da gaskiya.
Na'am.
Nan da nan muka kira ɗan kwamiti muka haɗa shi da su. Can dai muka ba su da tare.
Na'am. Masha Allah.
Rana muna son kwamar ya ba mu shawarwari akan yadda za mu ba da tsaro sosai a karamar unguwanninmu.
Na'am. To masha Allah, insha Allah.
Ina masa fatan alheri, Ubangiji Allah bai da shi gida lafiya.
To amin summa amin.
Adamu Lawan Muhammad daga Adam Family Sola.
To masha Allah, Adamu Lawan Muhammad, muna godiya ƙwarai da gaske. Kwamar ta gurguje kaji shawarar da za a ba su kamar su da suke a sababbin unguwanni, musamman yadda za su tabbatar da kamar tsaro a tsakankanin su.
To ai tsaro yanzu ba ma iya su 'yan pandami ba iya su ba ai. Ai kai ma unguwarka dole ne sai mun zama duka 'yan kwamitin unguwannin mu.
Gaskiya ne.
Dole ne halin da ake ciki kawai sai mun tashi mun zama 'yan kwamiti. So problem ɗin da yake faruwa, zaka ga a cikin namu yanzu aka kafa kwamitin.
No.
Kai ka fito, na fito, kowa ba mu cire kowa ba sai ya fito.
Wanda ko ba shi da lokacin fitowar, mun gamsu saboda aikinsa ko na makamancin haka, to duk wani taimako ko na safar da zai dinga bayarwa ko a ɓangaren aikinsa ne. Tunda wani zaka ga ɗan sanda ne babba, wani soja ne babba, duk ana tare shi, amma ba shi da lokaci, mai bi aikin dare yake dan fitowa a dan zazzagaya awa 2, wasu su canje su, ba shi da lokaci. To duk wata gudunmuwa da zai bayar in bai fito ba sai ya bayar. Na farko, kuna cikin unguwanninku, da ni da kai makoci, wannan layin namu, iya mu in mun kai mu 20 za mu iya tsara layin wallahi cikin mutunci. Mu saita wani duk ƙarfe 12n dare na dare za mu fito, kowa yana da nambar kowa. Kana da namba ta, ina da nambar ka, kowa yana da nambar kowa. Muna zaune a cikin gidajenmu, duk ƙarfe 12n dare za mu fito mu zazzagaye anguwanninmu, ko ƙarfe wasu, ko da yake wani zubin barayin sun fi fitowa.
Ba ma sa kaiwa irin wannan lokacin.
A ina?
Akwai unguwannin da za ga wasu ƙarfe 10 ma na dare sun fito, wasu kuma sai ƙarfe
Manyan barayi irin waɗanda suke da illa, ka san ƙarfe nawa suke fitowa? Ƙarfe 3:30, dab da asuba. Dab da asuba, in dai kana son ka ga barayi na gaske, to dab da asuba ne lokacin fitowarsa. Saboda ai wannan lokacin ƙarfe 2, ƙarfe 1 ma yana can yana shaye-shaye. Yana can yana ta tsara yadda zai yi. So a taƙaice dai kawai ba mu da lokaci. Dole mu zama 'yan kwamiti a tsakankaninmu, mu haɗa kai, mu je mu samu division ɗin da yake wannan yanki, in outpost ne, in division ne, in area command ne, mu je mu same su, mu tattauna da 'yan sanda yadda za mu samu gudunmuwarsu a cikin tsarin namu. 'Yan sandan su je a zauna da su, ba mu da lokacin da zan buɗe bayanai, amma a taƙaice in suka haɗa kansu su je su samu wannan DPO ɗin nasu wanda yake yankin su, ko area command, ko wannan outpost na yankin su, su je su zauna, za su ba su shawarwari na tsakani da Allah yanda za su tsare kansu daga irin wannan matsaloli.
To masha Allah, muna godiya ƙwarai da gaske Comrade Awal Usman Awareness, a shugaban ƙungiyar wayar da kai da kare ɗan haƙƙin ɗan adam da tallafa al'umma ta Awareness for Human Rights and Charity Foundation da ke nan jihar Kano, da muka kasance tare da shi cikin shirin Doka da Oda na wannan lokaci, da fatan Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin ya.
A madadin hukumar wannan gida na Aminci Rediyo da wadda ta sada ni da ku, Bishira Aminu, Gazali Jibril Mai Mashi Bebeji da nake jagoranta gabatar da shirin nake mana fatan za mu ci gaba da kasancewa tare. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.